Wannan kenan. Don haka duk yadda zunubai sun ka kai, to kada mutum ya cire tsammani daga Allah. Abinda ake so dai kai ƙoƙari, mutum ya ƙoƙari ya tuba, kuma taubatan nasuha, tuba ta gari. Shi ake so mutum ya ƙoƙari ya kula ya yi kamin al'amura su zama mutum ba daidai ba. A fa'ida ta gaba da muke fa'idantuwa da ita a hadisin mu shine Allah maɗaukin sarki wannan gafarar da yake yi ɗayan biyu, ko dai ta istighfari, mutum ya nemi Allah ya gafarta mai, astaghfirullah wa atubu ilaihi, ko astaghfirullah ko makamancin wannan, ko kuma ta hanyar kiyaye wasu ayyuka da muka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai yin su ana kankare mai zunuban shi. Akwai ayyukan da yake ji an ce in mutum ya yi su zai dawo kamar ranar da mama ta haife shi. Wasu kuma za ka ji an ce an kankare ƙanana ɗaya an ban manya. To ire-iren wa'annan. To kaga yana cikin hanyoyin da mutum ke bi ya samu gafara, irin tasbihi da Annabi ya gaya mana, duk wanda ya guda 100 a yini to za a kankare mai zunubai ne ko da sun kai yawan kumfar teku. Irin wannan tasbihin da ake shi ma bayan sallolin farilla guda biyar, subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, kaga 100 ba a cika da kalmar shahada na 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu har zuwa ƙarshe. Shi ma nan za a yafe ma zunubanka ko da sun kai yawan kumfar teku. Ga tattakawa, yin kyautata alwala da tattakowa ƙasa, mutum ya zo masallaci a yi sallah da shi cikin sallolin wuni da dare guda biyar, shi ma ana kankare mutum ƙananan zunuban shi. Ga abubuwa nan dai da dama, irin aikin hajji, shi kan kaga ɗungurungun, duk wanda ya aikin hajji yadda manzon Allah ya koyar a aikin hajji, to shi kan zai dawo kamar ranar da mamashi ta haife shi. Ka gani? To suna nan dai, abubuwa na nan da dama wanda suke zama wa sanadiyya na kankare ma bawa zunubin shi. Hanyoyi ne da dama, ko kai istighfari ko kaza ko kaza da sauransu, ga sunan zuwa. Istighfari shi ma na kamar da muka je na cikin azkar da ake yi na wuni, kamar da Annabi ke duk yini yana istighfari 100 ga Allah madaukakin sarki, wanda mu ma yana cikin abin da ake son bawa ya kula kullum bayan su bayan kai istighfari 100. In ya gagara da safe to ya da yamma kai, tun daga yini so 100 ka. In ya gagara da safe da wani uzuri, to bayan la'asar yanzu zaka kaga dai a wunin ka ka samu ka istighfari so 100. In ka yi da safe to shikenan, da yamma bai cikin wanda zaka maimaita. Wannan suna daga cikin hanyoyi, yana cikin abin da muke fa'idantuwa da su a hadisin mu, ga hanyoyin da ake bi na samun gafarar zunubai daga Allah madaukakin sarki.
Amma malam, in ka ƙare.
Na.
Kamar istighfari. Kullum ka yi 100.
Eh.
In ka samu damar yi da safe ka yi.
Eh, kai da yamma, eh.
To in kai ƙari kai kenan.
Ba komi. Eh, in mutum ya yi ƙari ga haka nan babu matsala. Eh, wannan dai ana son shi musulmi komin abun gan shi to kai ya kasa wayannan 100. Eh, komin raunin mutum, komin ce mini ce mini, wani up and down, up and down ne da mutum ya saka yi.